Manzo Allah ya ce shi ke dukan ta yanke ce ba shi da ai sai ta rama, a kira shi. Da aka je aka kira shi, manzo Allah ya ce ka da matanka kaza kaza kaza, ya ce ya suna eh ga abin da ta yi. Ana ji da kyau. Manzo Allah ya ce to me yasa ka dake ta? Yanzu ka zo ta rama. Cewa ta rama nan, sai manzo Allah ya ji wahayi na sauka. Sai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, mata su maza su ke da iko akan matansu. An ba shi dama ya dake ta in dai akan abin da shafi shari'a. Aka sauka da wannan aya. Me yasa ar-rijalu qawwamuna musallatuna, an dora su 'ala an-nisa'i akan mata, yu'addibuna hunna, yu'addibuna hunna, su maza su ladabtar da mata, wa ya'khuzuna ala aydihim, da su riƙe hannun su jagoranci al'amari. In kana so ka gane raunin mace, wato yau bari a ce mijinta ya mutu, ya bar gado, in an ba ta naira biliyan 1, in ka yi wasa ka ƙyale ta baka mai da hankali, cikin wata ɗaya tsakanin wancan ƙanin wani ɗan uwansa za su gama da kuɗi. Ko me za ka yi wa duniya, in ta fi kyakkyan wayo, sai an gama da mijinta. Bai in yanzu an yi sa'a dama tana da wani sana'a kan da kuma ya buɗe a kai wannan da ɗan sauƙi. Amma dai bari ta yi wasa, to ta ga yan uwanta na wanda da su aka yi an zo shi ko za a yi ya yi sauƙi kuwa ana ran ka kuɗi za a siya, sai ta ga yana sa shadda kawai, ba ta san kuɗin ta yake hawa ba, ko ta gan shi da sabon mashin ko sabon moto, ko ta ji ya ce zai yi aure ba ta sani ba, duk kuɗin ta yake hawa. To saboda haka ba sa iya komi sai da maza. To saboda haka Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, su maza su ne aka ba aka dora su akan mata, yu'addibuna hunna wa ya'khuzuna ala aydihim, su kama hannuwansu. Me yasa aka dora maza akan mata? Bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd. Maza sun wuce mata, an dora mata akan su, amma ana iya cewa a ɗauko wannan a ɗauko shi, shi wannan ije shi a kudu, sai a ɗauko ta wannan Maimuna a haɗa su, sai a ga wannan Maimuna ta fi Yakubu. Ko ba a samun wannan? Ta fi shi komi da ake so na mu'amalar rayuwa na addini. To a nan malamai suka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i magana ne na jinsi da jinsi. A ce sai a ce kamar a ce maza kan ai sun fi mata, wannan kuma san wannan, amma akwai matan da wajen daraja sun fi ƙarfin maza daban-daban an ɗauko su. Kana da wani mutum da zaka haɗa shi da Nana Fatima ƴar manzo Allah? Yanzu mace ba tafi maza a nan ba. Ko kana da wanda zaka ɗauko ka haɗa da Nana Hadija? Ko akwai wanda zaka haɗa da Nana Aisha? Ko akwai wanda zaka haɗa da Maryamu bintu Imrana? Saboda haka ba wai kawai za a kwashe a komi da komi a yabu ba ne, a maza kan sun fi mata, shikenan a tsaya nan. Duk jinsin mala'iku sun fi jinsin mutane tsarki da komi a wajen Allah, amma akwai mala'ikan da ya kai Annabi Muhammad? Saboda haka ko an ce kaza da kaza, to akwai inda ake budawa a warware al'amari. Saboda haka ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne suke tsaye akan mata, yu'addibunahunna wa ya'khuzuna 'ala aydihinna bima faddala Allahu bihi ba'dahum, ay bi tabdilihi lahum alayhin. Allah shine ya fifita maza akan mata, ba sa iya komai sai abin da ya fifita su bil ilmi ga ilmi, wal aqli ga hankali, wal wilayati ga wilaya, ma'ana ba walitaka ba. Ko mace ta zama ita ce sarkin duniya ba za ta ba da aure ba, amma a addinin mu na musulunci kowace ce ita, in ta fi duk garin nan karatu, to ba za ta daura aure ba, za ta ba da aure, sai ta nemo wani wali. An fahimci wannan? Saboda haka kuma in ka ce ga mace malama guda ɗaya, sai ka ce ga malami guda 1000 kafin ka fito da mace guda ɗaya. Haka nan arzikin wato duka, haka nan kuma wajen wato hankali, domin gado a ba su biyu, a babu biyu, a ba su ɗaya, wajen shaida su biyu, mu kaɗai. Saboda haka shine Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato akan shi wannan sahabi a Sa'ad ibn Rabi'i, manzon Allah ya ce abin da muka nufa daban, abin da Allah ya nufa daban, abin da Allah ya nufa shine alkhairi. Shi dai manzo Allah ya so taraba, sai kuma Allah ya saukar da wannan aya cewa ba maganar kisasi tsakanin miji da mata.